Auren Bauta, littafi na 25. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sabansa da manu suka bisha ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Auren Bauta, littafi na 25, yayin da littafin da ya gabata, littafi na 24, mun dakata ne daidai inda wucewa ne da shi ɗaki na muka kwanta, kallon shi ne sannan na ce, "Annur ɗana, ina alfahari da kai, kuma wallahi da kai sai na nuna wa duniya cewa ni Asma'u yar halakci." A littafin da gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗara daga inda muka dakata a littafi na 15. Tun daga lokacin Badi'a take shigowa ɗaki na wai don Annur ya fara saba da ita, amma ko ta shigo ma munni take da wayarta tana chatting, shi kuma da ya ganta shi kenan sai ya liƙe min har sai ta fita. San ma wannan method ɗin bai yi ba, haka na ji tana faɗa wa Sabil. Sai da suka tsiri fita da shi yawo, kun san yaro da son yawo, wannan ne ma yasa yake ɗan yarda ta ɗauke shi in dai har ya ganta da mayafi ko hijab, amma da ta zauna shi kenan sai ya fara "Mam, mam," yana kuka. To, tafiya ta yi tafiya. Ciki na ni ma na samu ciki har ya fara girma, renon ciki na nake, hankali na kwance, ga ɗana a kusa da ni, san ma su Sabin ma ba su tafi da shi ba, ni ma ban so hakan ba. Duk wani siyayya momi ta yi ta haihuwa kawai muke jira, amma saɓanin cikin Annur wanda cikin girma gare shi sosai da sosai. Har anti Fannan tana cewa ko dai 'yan biyu ne, ko da ma muka je scanning twins ne kuwa. Muna dawowa anti Fannan ta faɗa wa momi, babu shiri momi ta kwashi anti suka tafi kasuwa, aka sake sabuwar siyayya aka bar nada. Ciki na na da wata 8 Sabir suka dawo shi da Badi'a, san ma duk wannan abun da ake Badi'a bata san ma da cikin ba, tunda suka zo ba mu haɗu da Sabir ba. Da na ji alamar ma zai shigo sai in gudu ɗaki, duk wanda abun da Allah bai ma taɓa haɗa mu da shi ba, duk abun da ake yin nan. Kwanan su 3 da dawowa Badi'a ta zo da kanta lokacin ina ɗaki ina bacci ta ɗauki Annur. Ita kanta Badi'ar bata san ma da cikin jikina ba, ko da na tashi sai ban gan shi ba. Sai da na tambayi momi yana ina, sai momin ta ce min Badi'a ce ta ɗauke shi. Ba Badi'ar ba, hatta momin ta bani haushi yadda ma ta bar Badi'a ta ɗauke shi bayan kowa sun san ƙiuya gare shi. Momi, bari in je to in ɗauko shi, kin san ma halin Annur, idan ma ya tashi bai ganni ba wallahi. To shikenan, sai dai ba na hana ki ba. Sai ta ce wai Sabin ne ya ce ta ɗauke shi lokacin da na ce ka ta ɗauke shi. Ficewa ne daga faɗin na doshi faɗin Sabit ɗin da tsohon cikina. A hankali nake tafiya don kuwa cikin ya girma da yawa fiye ma da na Annur sosai. Tun kafin ma in ƙarasa ciki nake jin kukan yaron nan, na ƙara jin haushi. Sai da na ƙara ɗaga ƙafa da sallama ta na shiga, tana zaune akan kujera tana kallon shi, kuma yana zaune a ƙasa kusa da ƙafarta yana ta kuka. Sallama ta ce ta sa ta juyowa, ai kuwa ta ci karo da ƙaton cikina. Wani ashar ta daddanna ta daddanno shi ta turo, sannan ta ƙaraso inda nake kamar wacce za ta dake ni. Uban waye miki cikin nan eh? Kallonta na tsayayi ina yadda take huci kamar wata zakanya, sai nishi take kamar wacce ma take shirin yin dambe da ni. Tambayar ki nake, uban waye miki cikin nan? Ban kula ta ba saboda tsayawa ma kula ta ɓata lokaci ne, sai ta san ma ya kamata ma ta san zaman aure nake. Wuce ta ne na ƙarasa kusa da Annur zan ɗauko shi, ji ne ta jawo ni sai saukar mare na ji a fuskata tas. Kam bata ajiye ni ba, ni ma na kai mata ɗayan hannu na yi mata bibbiyu, sannan na ce mata kin san dai wanda ya cikin ko? To mijina ne. Kafin ma wannan ma na taɓa bari. Kafin in haifi Annur banza kawai wacce ma bata san inda ma yake mata ciwo ba. Bari in faɗa miki ina da ciki har an cire shi a jikina baki sani ba. Ba an kar ba kawai sai jin matan nan ta hau ni da kokowa tana ihu tana kururuwa. Ƙarya kike, me ma sabi da ke? Fada sosai muke da ita, kasancewar cikin da ke jikina ya yi min nauyi yasa ta samun galaba a kaina, har ta kai ni ƙasa ta shaƙe ni tare da cewa wallahi duk macen da ta ce za ta haihu da Sabir sai na kashe ki, na kashe abin da ke cikin naki, inda in ga abun ma da za a yi min, tunda babu wani gata gare ki, shegiya kawai. Duka na kawai ta rinƙa yi, ni kuma na dinga mata inda inda tana ƙoƙarin haye min ruwan ciki. Allah ya jeho antifanna, ai da sauri ta taho za ta hankaɗe Badi'a daga kaina. Tafiya ta yi ta je ta daki bango wanda har sai da ma da kanta ya ciwo, amma san ma bata daddara ba. Kafin antifannan ta ɗago ni tuni ma ta yau kaina. Wannan karan da ƙarfi antifannan ta hankaɗa ta sai kuwa ta faɗa kan Annur. Ina jin yaro na yana ƙwalla wata irin ƙara. A hankali na ne ya tashi sosai, na miƙe da ƙyar na je wajensa, amma antifannan ta hana ni, ta janye ni muka bar faɗin.
Hankali na san ma ba a jikina yake ba. Na so in san me ma samu yaro na, amma Anti Fannan ta hana ta ce rabu da su. Faɗin Momi muka nufa. Anti Fanna tana ta bata labarin yadda ta gamu ni kuma ina ce mata Annur ya faji ciwo. Ai dole Sabit ɗin ya san ma rashin hankalin da matarsa ta yi, in ji Momi. Baki ji ciwo ba ko? Girgiza kaina ne. Amma Momi, Annur kamar ya ji ciwo fa. Ina ruwanki da wani Annur? Duk kin bikin daga hankalinki akan yaro bayan uwarsa ma ba san shi take ba. Kuka na saka musu, ni kaɗai na san ma abin da yake damuna akan irin abin da Sabit yake min. Gaskiya na kai matuƙar ƙarshe a haƙuri. Ganin ina kuka ya sa momin ta ce min in daina, sannan in shiga ɗaki in kwanta in huta tunda dai babu abin da ya same ni. Ita kuma Badi'ar bari ma Sabit ɗin ya dawo za ta ja masa kunne ya faɗa wa matarsa ta fita hanya ta. Anti Fanna ce ta yi taimaka min da duk da dai bana jin komai a ɗakin a cikin yanayin jikin nawa. Ban daina dai kuka ba, abin ya min ciwo sosai. Anti Fanna ce ta zauna kusa da ni tana ta bani haƙuri. Wallahi Anti Fanna, haƙuri na ya ƙare, na zo ƙarshe, wallahi sai na nuna wa duniya wace ce mahaifiyar Annur. Ban gane ba. Nan da nan na hau mata bayanin yadda aka samu Annur, sai da na ga tas sannan ta wuni da faɗa wai na yi wauta, ai duk inda muka je bana da gaskiya, tun daga yadda aka haife shi har da kuɗi ma na karɓa. Kuka na dinga mata, ni dai gaskiya ɗana ne, ɗana nake so ya dawo hannuna. Kukan da nake mata ne ma yasa jikinta ya sanyi. Kuka wiwi haka na dinga yi mata tamkar jaririya. Yanzu Asma'u, ya kike so to in yi miki? Eh, ni wallahi in ma ba barin gidan nan na yi ba, wallahi zan iya mutuwa dan na gaji da matsalar gidan nan. Kuka na dinga yi mata, kasancewa tana da sanyi yasa ita ma ta saki kuka. Muka haɗu muka dinga ma juna kuka. Don Allah Anti Fanna, ki haƙuri ki taimaka min yadda zan yi in samu in kubce. Kuka ne kuma ƙwace mata. Muka yi ta kukan mu ya ishe mu, muka yi sallashi, sannan ta hauni nasiha. Ita dama Anti Fanna haka take, san ma bata da zafi ba, daga ka mata abu ba za ta taɓa yadda a rama ba, sai ka ji ta fara maka nasiha. Asma'u, wannan matsalar da kika jefa kanki a ciki, don haka ke da kanki kika jefa kanki ba wani ba. Don haka ki cire Annar a ranki, ki mai da hankalinki kan wannan wanda Allah ya baki, Allah ya raba lafiya. Anti, Annar ɗana ne, don me ma zaki ce in ƙyale shi? Wallahi ni ba zan iya rabuwa da shi ba. Ba wai na ce fa ki ƙyale shi har abada ba, a'a. Amma for now ki ƙyale shi, kin ji ko? Wallahi anti, na gaji da zaman gidan nan. Dan Allah anti, ko wani wurin ne ki kai ni in huta, in dan samu salama. Dan Allah anti, ko Allah zai sauke ni lafiya a wani wurin, dan Allah banda nan. In banda abun Asma'u, ina ma kika taba jin gidan miji yayi zafi? Komai aka yi miki haƙuri zaki. Kuma shi insha Allah wata rana zai zama tarihi gidan miji. Dukkan mai haƙuri wata rana dole ne ya gama kuma ya ga amfanin haƙuri, in dai har a gidan miji ne. Kuka na dinga yi tana bani haƙuri tare da cewa ita babu inda zani, kawai dai in zauna insha Allah akwai ranar da zan ji daɗi in Allah da so, kuma akwai ranar ƙin dillanci. Amma dan Allah sai yaushe ne ma za a ga wannan lokaci? Lallashi na ta dinga yi tun ina kuka har ma na zo na haƙura, amma wallahi daga yanzu ba zan kuma ɗaukar cin kashin su ba. Sai da ta tabbatar na haƙura na kwanta sannan ta tafi. Kuka na kuma fashewa da shi nan da nan. Shikenan haka dai zan ƙare, ni bana da wanda ma zai kare min ko yanda Allah ya kawo ni haka nan ko. Wayyo Allah ta, wayyo Allah na, ya zan yi da rayuwata? Haka dai ni bana da mai wanda zai tsaya min akan faɗa na. Shikenan. Bacci ne ya kwashe ni a cikin wannan yanayi. Sabi yana wajen abokansa, ya ji kol ɗin Badi'a tana ta kuka, wai ya zo ya ga Asma'u da Fanna sun haɗu sun mata duka akan Annur, sun musu duka haka. A guje ya zo ya gazo ya zo ya tarar da su cikin jini, shi ma kanshi Annur ɗin ya kanshi ya goge, ita kuma ta ji ciwo a kafa tana ta jini. Tana ganin shi ta ƙara fashe masa da kuka. Sabir, kaga abin da Asma'u ta yi min ko? Wai don kawai dai na ganta da ciki na tambaye ta na waye, shine fa ta ce nata ne, naka ne. Wai zuwa ta ta kashe mu ni da Annur, tunda dai yanzu ta kusa haihuwa, ba ta son ‘'ya'yanta su samu ‘'yan uba. San ma Sabir bai fahimci ma abin da Badiyan take cewa ba, shi dai kawai kallon Annur yake wanda yake kwance a yashe, goshinsa yana fitar da jini. Ɗaukar shi ya shiga da shi toilet, ya wanke masa, sannan ya fito da shi ya gyara masa ciwon, ya saka masa plaster, sannan ya ajiye shi. Ita ma Badiyar first aid box ɗinsa ya ɗauko ya gyara mata ciwon nata, wanda daga gani ma wuƙa ce ta yanke ta da shi ita. Takaici ne ya hana Sabit ɗin magana. Yana gama gyara su ya shirya su, da ya tabbatar da sun kimtsu, sannan ya fito daga part ɗin nasa, directly part ɗin Momi ya taho a fusace.
Ina kwance kawai na ji an jawo ni daga kan gado na faɗo ƙasa, sannan ya shaƙe min wuya tare da miƙar da ni sama, sannan ya sauke min yatsunsa guda biyar akan fuskata ya wanka min mari. Tuni na watsake na ware idona ina kallon sa. Sabida ba kya da mutunci, har ma kin shiga faɗina, har ma za ki shiga faɗina ki yi mata illa, sannan ki cutar min da ɗa. Bai ma gama ba sai ga mami ta shigo. Wallahi ko ka sake ɓata min rai ko? Wancakar da ni yayi ficewarsa. Momi ta ɗago ni sannan ta ce min ki yi haƙuri, komai mai wucewa ne. Wucewa wallahi an gama, an gama da ni. Haƙuri na ya ƙare, an zo wani abu wai shi end. Miƙewa ne na wuce faɗin antifanna ina mata kuka ta bani aron kuɗi zan tafi, ni na gaji da wannan bala'i. Ta so ta lallashe ni, amma da ta gani yadda na rufe idona sai ta ce min to yanzu in kika tafi ina zaki? Wallahi ko ina ne ma dai ni na tafi, kuma wallahi ba zan bar musu ɗana ba, wallahi da abina zan tafi, kuma wallahi ko ki taimaka min ko ma kar ki taimaka min tafi, ni babu ruwana, ki bani ko ƙundala ne. Juyowa ni na yi sannan ta zaunar da ni kusa da ita, ita ma kwantar da hankalinki, akwai gidan da zan ma kai ki ke zauna, wallahi sai Sabir ya gane kurinsa sannan zan da ke. Wani sanyi na ji ya ratsa min zuciyata sannan na ce mata to yaushe za mu tafi? Haba so kike a gano ni, ni na fita da ke? Ai ke kaɗai ce za ki fita da Annur akan za ki kai shi asibiti, ni ma ina fita sai mu haɗu. Gidan yayana ne shi da matarsa, sai ki yi zaman ki a can har sai yadda hali yayi ko? Daɗi na na ji kamar ma me. Na kama hanyar faɗin momi na fara haɗa kayana. Duk wannan abun da nake yi momi bata sani ba. Sai da na gama haɗa kayana ta sannan na ɗauko su na kawo su faɗin antifanna. Ita ce ta sato min Annur sannan muka kama hanyar barin gidan. Yar tafiya muka yi kaɗan sannan muka iso gidan da za mu je. Amarya ce ashe, na ɗauka ma babba ce, kasancewar dare ne yasa antifanna bata daɗe ba ta kama hanyar gida. Ɗaki guda aka bani, wanka ne na a lokacin na gyaggyara komai da komai nawa. Na gyara ma Annur ma. Sallah kawai ne na kwanta bacci. Sai 11 na dare sannan Sabir ya dawo gida, yana can yana ta fafutukar yadda ma zai wa Asma'u rashin mutunci, so yake ma ya hana ta haihuwa ya kwashe abu, so yake ma tana haihuwa ya kwashe abun da ta haifa ya kai gidan marayu, wallahi ba zai zauna da baƙaƙen 'ya'ya ba. Yana shigowa gidan directly ɗakin Annur ya shiga, ya yi mamakin da ya ga baya nan, don haka sai ya ɗauka ko yana tare da Badi'ar ne. Sai da ya wanka ya gama komai sannan ya shiga ganin shi kafin nan ya kwanta. Badi'a tana ta sharar baccin da amma san ma bai ga Annur ba kusa da ita. Badi'a, Badi'a, ina Annur yake? Cikin magagin bacci ta ce yana ɗakinsa. Da wuri ma ya bacci na kwantar da shi. Ban gane ba, yanzu daga ɗakinsa fa nake, san baya nan. Miƙewa ta ita ma tare da yin hanyar waje domin ta je ɗakin Annur ɗin, amma wayan kamar ma Sabir ɗin yadda Sabir ɗin ya faɗa babu shi. Nan da nan hankalinsu ya fara tashi kafin mai wannan tuni gidan ya ɗauka Asma'u ta ɗauki Annur ta gudu. Mummy Sabir hankalinsu ya tashi. Fara neman su akai, abun takaici ma shine san ma ba a san lokacin da ta tafi da su shi ba. Sabir kamar yayi hauka, kasa zama ya inda ya shuri mota ya ficewa neman Annur, don ita san Asma'u don shi sam ita ma Asma'u ba ta gaban shi, duk inda ma ta je ta yi dole ne wata rana ma ai ta neme shi ko don abun da take ɗauke da shi na shi. Nema aka dinga yi har ma tsakar dare sannan momin ta kira Sabir ya dawo gida. Da kuka ya dawo mata shi ala dole sai an nemo mishi ɗan shi. Wallahi momi sai yarinyar nan ta gane ba ta da wayo, wallahi sai na haɗa ta da 'yan sanda akan ta sace min ɗa ta gudu. Kamar ma zarare haka ya dinga magana, lallai Sabir ma ya shiga tashin hankali. Ko da momin ma ta nemi ya kwanta, kin kwanciya yayi, a haka yayi kwana yana ta trying number ta. Da asusu ba ya miƙe nufi faɗinsa, yana zuwa ya tarar da ya ta mata shirya. Wallahi Sabir sai mun shiga kotu da yarinyar nan, sai ta gaya min menene dalilin ta na sace min ɗa. Tanka mata ma bai ba, saboda yanzu haushinta ma yake ji, duk ita ce ma ta jawo, san ma bata ma san ciwon yaro ba, waya ma har kana gida amma a sace yaro san ma bata sani ba. Kaya kawai ya canza, yana ji tana waya tana faɗa wa mamanta Asma'u ta sace Annur. Takaici ne ishe shi yadda yake ta jinta tana ta zage-zagen shi, sai ka ce wata ba ma gujiya he ashar take yi. Yana can kaya ya fito, ya sanya kayansa ya fito wai zai fita. Sabit ina kuma zaka? Naga ka shirya, wallahi ko Asma ta damin da ɗana, ko Asma ta damin da ɗana sai mun yi shari'a da ita akan sace min ɗa da ta yi, sai kotu ta raba su, wallahi sai na saka amma an mata katangan ƙarfe tsakaninmu da ita. Duk babu Munafiki sai kai. Ko kunya ma baka ji ba, 'yar cikin ka kake kwanciya da ita saboda ka zama sallamamme, wallahi ka ji kunya. Har ya fice sai ya dawo, wani kyakkyawan mari ya kwaɗa mata sannan ya juya ya fice wasa. Yana jinta tana zagin sa ta uwa da uba, amma san ma ba ta ita yake ba, shi dai kawai dai burinsa ya ga ɗansa. Bangaren momi ya shiga ya saka mata kuka, lallashinsa ta fara yi tana sanar da shi ai an aiko an gano musu ko Asma'u ta je ga an aika je a ganin musu ko Asma'u ta koma garin su. Kuka ya dinga yi mata wiwiwi, shi ala dole zai je garin. Momi wallahi Asma'u ta cuce ni, ta raba ni da farin ciki na. Annur shine komai nawa, shine farin ciki na, ya zan yi idan ban gan shi ba? Dan Allah momi ki taimaka min, dan Allah momi ki cece ni, ki dawo min da ɗana. Tausayin ɗan nata ya bata, gaskiya Asma'u bata kyauta ba, duk da dai duk abin da Sabid ya yi mata ai bai kamata ma ta yi masa haka ba. Sallamar Hajiya Munira suka ji, ai da sauri momin ta tashi tare da Sabid wanda yake zaune ya shaɓe shaɓe da hawaye, ya rarraba ya je wajen su. Don Allah ina ɗana yake? Ya tambaya kamar mahaukaci. Momin ce ta daka masa harara, gaba ɗaya Sabid ya susuce. Wallahi Hajiya har garin su aka je bata je ba, babu wanda kuka san mata sani a garin nan ne? Wallahi tun da kika kira ni jiya wallahi hankali na yake a tashe, na rasa kwanciyar hankali. Yarinyar nan fa a dalili na aka santa, kuma a ce ta ɗauki ɗan masu gida ta gudu da shi, wallahi tun jiya ma jikina yake ɓare. Wallahi Hajiya na san bata wajen ki, Asma'u ce ta yi wauta sosai wallahi, in ji momi. Kuka sosai Sabit ɗin ya saki kamar ma wani ƙaramin yaro. Kunya ce ta rufe momi kamar ma ta nutse ƙasa, san ma bai ji kunyar Hajiya Munira ba. Kun san tsakanin ɗa da uwa, tana masa faɗa akan kukan har ya karyar mata da zuciya, ita ma sai ga hawaye shar. Hajiya Munira sai ta saki baki tana ba uwa da ɗa haƙuri. Suna cikin wannan halin ne sai ga 'yan uwan Badi'a nan sun shigo. Da masifarsu suka shigo, wallahi sai an fito mana da ɗanmu. Yare Badi'a ce Hauwa a gaba tana masifa tana ƙarawa. A zaune suka ga Momi da Sabi sun zuba uban tagumi suna sharban kuka. Badiya wallahi baki sa'ar miji ba. A ce namiji da kuka ke kuma ki me? Wannan maganar ta ƙona wa Momi rai sai ta tanka. Ai kuwa nan da nan aka hau zage-zage. Maman Badiya ce ma cewa wallahi sai mun kai yarinyar nan kotu, sai alkali ya yi mata mummunan hukunci. Wallahi sai ta yi zaman gidan yari. Kuma ba ku tsira ba, wallahi sai an kwatar wa Badiya ‘'yancinta a gidan nan. Kun mai da ita uwar baiwar ku ko? Faɗa sosai shi dai Sabil yana zaune ya kasa taɓaka komai, yana jin yadda ma 'yan uwan Badi'a suke ci masa mutunci, duk da dai yana ganin laifinsu, amma Asma'u ta fi kowa ma ƙona masa dai. Cikin hukuncin Allah sai ga Muktar wan Sabid shi ya shigo ya musu jan wuya, sannan suka haƙura suka tafi akan su jira kiranye daga court. Kuma wallahi idan court ta karɓa mana wallahi ya bar gidan nan ne har abada, tunda dai ba ku iya kula da shi ba har kuka sake wata 'yar aiki ta sace shi, wallahi Annur ya bar hannunku har abada, in ji Badiya tana faɗa tana tafiya waje. Sabit ƙara fashewa ya da kuka, wai za a karɓe masa ɗan shi har abada. Dan Allah mami ina zan ga Asma, wallahi yanzu ba zan mata komai ba, dan Allah ta dawo min da ɗana, wallahi na yafe mata, wallahi na daina yi mata duk abin da ma nake mata, wallahi ina son Annur sosai, wallahi ba zan iya rabuwa da shi ba. Kai Sabit, wai kai wani irin mutum ne kai, kamar ma ba namiji ba, ka zauna sai kuka kake yi. Ita kuma momin ta ce me, in ji Muktar. Dan Allah Muktar kar ka bari ka ƙwace min Annur, kar ka bari a ƙwace min Annur, wallahi wallahi ina son ɗana. Ya faɗa yana mai riƙe kafar Muktar ɗin kamar Muktar ɗin ne ya riƙe Annur. Wai momi me ma sa yarinyar nan ma ta ɗauki Annur ɗin ne? Ko faɗa suka yi? In banda abun ai ko faɗa ma kuka yi ma ai ba kya ɗauki ɗa ba, tunda ba naki ba ne, Muktar ya tambaya. San ma momin sai ta kasa cewa komai dan bata ma san mata ina za ta fara ba. Sabir ma shiru yayi. Fanna tana ɗakinta suna ta waya da Asama tana faɗa mata yadda gidan ya rikice, san ma ko a jikinta Asama bata ji komai ba, ita burinta ma Allah ya sauke ta lafiya, wallahi ƙara gaba za ta yi da 'ya'yanta ta je ta nemi dangin uwarta, saboda ta san ko ba daɗe ko ba jima anti Fannan za ta iya tona mata asiri inda take. Sai da ta kuma jawa Fanna kunne akan kar ta sake ta faɗi inda take, sannan suka yi sallama. Tun ana ɓoye wa daɗi har ma ya zo ya ji magana ya dawo wajensa. Ranar momi ta sha faɗa sosai kamar babu gobe. Daɗin ya yi wa Sabir wanda a yanzu yake kwance saboda zazzaɓi da ya rufe shi akan ɗan shi. Takanas daɗi ya saka mutane suka kama hanyar garin su Asma'u don ganin ko ta je, amma san babu ita.
Tas ya tara mutan gidan akan su faɗi ko akwai wanda ya san inda Asma'u take zuwa, amma duk ba wanda ya san inda take. Har ke Fanna, don na ji an ce kullum kuna tare. Jikinta ne ya fara rawa, don ita Fanna Allah ya yi ta da surutu, amma san bata da zafi, sanyi gare ta da kuma sanyin hali. Amma da ta tuno irin cin kashin da Sabi ɗin ya dinga yi wa Asma'u, sai ta dake ta ce, ni ma fa ban sani ba. To duk lokacin da ta kira ki, ki ce mata ta neme ni, kuma me ko ma menene, wallahi sai na kwatar wa yarinyar nan yancinta, tunda dai na lura kamar ma zama haƙuri take da koko. In ba haka ba ma, ta ya ma za a yi a ce ta ɗauki ɗan da ba ma nata ba ta gudu, an ma rasa ta ko ina, sama ta ko ƙasa? Ya juyo ga Momi. Anya Fatima ke uwa ce kuwa? Ta ya ma za a yi a ce wai a gidan ɗanki ana samun matsala amma san ma baki sani ba? Wani irin abu ne wannan? Kin ce ke ƴaƴanki ba za su yi nesa da ke ba, amma kuma san ma ba ki kwaɓar su. To wallahi ku sani, duk wanda na same shi da laifi a guduwar yarinyar nan sai na yi mugun saɓa mishi. Kuma ku shirya, jibi Monday za mu fara shiga court, don iyayen Badi'a sun kai ƙara na, an aiko mana da sammaci, sai ku shirya. Sabid da ke zaune kamar mutum mutumi sai ya ƙara narkewa da zazzaɓin da ke jikinsa, nan da nan ya kuma hauhawa, shi san ma bai ma san ma mai abun yi ba. Miƙewa don ya tashi, dole duk yadda ma za a yi a yau sai ya nemo inda Asma'u take, don kuwa wallahi ba zai yiwu a ce ya yi rashin ɗansa ba. Don kuwa ya san in dai suka shiga kuɗin nan da ba da Badi'a sannan suka ci kes ɗin nan, dole ne ma a ce ya bata ɗa. In kuwa ya bata shi, ya zai da rayuwarsa to? Don kuwa ya san in dai suka shiga kuɗin nan, ha ha ha. Miƙewa nan da nan dai ya jiri ya sake kwasan shi ya faɗi ƙasa a some. A guje aka yi kansa inda Momi kuma ta fashe da kuka. Ruwa aka kawo aka yayyafa masa, nan da nan ya sake farfaɗo a jikinsa kamar garwashin wuta saboda zafi. Yana farfaɗo a kuka ya sake riƙe hannun mahaifinsa. Daddy, don Allah kar ka bari su raba ni da ɗana. Ƙila shi kaɗai ne ma ɗan da zan so a duniyar nan. Don Allah Daddy, a nemo min Asma'u ta bani ɗana, a maida wa Badiya ɗanta saboda ta bar shi a gidan nan. Kowa a wurin sai da hankalinsa ya tashi. Ismail ne ma ran shi ya ƙara ɓace ya fara magana, wallahi yarinyar nan idan na sake na ganta, Allah ko su Badi'a ba su kai ta kotu ba, ni nan sai na kai ta kotu, kuma na sa an mata horo mai tsanani. Laifi suka dinga ɗaurawa Asma'u bayan ma san ma ba su san ma gaskiya, suna ta ƙoƙarin cusawa, bayan ma ba sa son gaskiya suna ta ƙoƙarin cusawa Daddy magana saboda ya ji haushin yarinya. Da Fanna dai ta ga haka sai kawai ta ce, na san inda Asma'u take. Gaba ɗaya kowa ya waigo gare ta har da Daddyn. Tana ina? Suka haɗa baki. Nan da nan Fannan ta kwashe inda Asma'u take ta faɗa musu, amma san ma bata faɗi dalilin zuwan Asma'u gidan ba. Sabi shine a gaba ya fice domin tafiya, Daddy ne ya tsaida shi. Kai da baka da lafiya yi zamanka, ni da Ismail ita Fannan za mu je mu dawo da ita, in ji Daddy.
Daddy, don Allah kar ka bari su raba ni da ɗana, ƙila shi kaɗai ne ɗan da zan so a duniyar nan. Don Allah Daddy, a nemo min Asma'u ta bani ɗana, a maida wa Badiya ɗanta saboda ta bar shi a gidan nan. Kowa a wurin sai da hankalinsa ya tashi. Ismail ne ran shi ya ɓace ya fara magana, wallahi yarinyar nan idan ta sake na ganta, Allah ko su Badiya ba su kai ta kotu ba, ni sai na sa an hora ta. Wannan wani irin abu kenan eh? Laifi suka dinga ɗaurawa Asma'u bayan san ma ba su san ma gaskiyar suna ta ƙoƙarin dai cusawa Daddy magana saboda ya ji haushin yarinyar. Da Fanna ta ga dai haka sai kawai ta ce, na san inda Asma'u take. Gaba ɗaya kowa ya gagare ta har da Daddyn. Tana ina? Suka haɗa baki. Nan da nan Fannan ta kwashe inda Asma'u take ta faɗa musu, amma san ma bata faɗi dalilin zuwan Asma'u gida ba. Sabit shine a gaba fice domin tafiya, Daddy ne ya tsaida shi. Kai da baka da lafiya yi zaman ka gida, ne da Ismail ma da ita Fannan za mu je mu dawo da ita, in ji Daddy. Ka kira Badiya a waya su zo nan, za a kashe maganar kafin a je a kashe maganar a gida kawai. Amsawa Sabit din ya ɗauko waya sai yana neman namban Badiya, wacce tun da abun ya faru ma ta koma gidansu. Bayan ya samu Badiyan ya faɗa mata ne ya zauna, amma ba dan ransa ba, ya so a ce ya je, wallahi da dai sai ta gane ma bata da wayo. Ina kwance sai jin murya Anti Fannan ne a kaina, ki fito da Daddy muke. Rasa ma abin da zan yi ne na ɗauka na yi na ɗauka na ja mata kunne, ashe ma san bata ji ba. Asma'u, ki tashi mana, na ce miki da Daddy muke ko? Miƙewa ne jikina a sanye, na fito na same shi yana zaune a falon gidan da Ismail da kuma wan Anti Fanna. Ina fitowa na gaishe su, Daddy da fara'a sai ya ce min, me ya ji? Mun zo mai da ke ɗaki.
Ɗauko kayanki mu tafi. Ba zan iya masa musu ba, na shiga ɗakin. Anti Fanna ce ta ɗauko min Annur, inda ni kuma na kwaso kayana muka fito. A mota ba wanda ya ce min komai sai ma ɗana da na karɓa daga hannun Anti Fanna, na rungume shi duk da dai katon cikin da ke jikina. Da sallama muka shiga babban falon gidan wanda yake cike da mutanen gida har da ma mutanen da basu su Badi'a suka taho da su. Tana gani na ta yo kaina da zagi wai in bata ɗanta. Daɗi ne ya dakatar da ita inda ya ce duk a zauna a tattauna me yasa ma na ɗauki Annur ɗin. Sai da na zauna sannan daɗin ya buƙaci a yi masa bayanin abin da ke faruwa. Sabin ne ya wangale baki ya yi masa bayani yadda aka samu Annur ɗin. Ba daɗi ba, hatta ƴan uwansa bai sai da suka jinjina maganar nan. Daɗi kuwa faɗa ya dinga yana ƙarawa sai da ya yi wa Sabit wankin babban burgo, sannan daga baya ya ce, Sabit, wai duk bokon ne ya saka ka haka ko menene? Da she ka saka aka yi wa matarka saboda ɗayar matar taka ta cire mahaifarta? Saboda ɗayar matar taka ta cire mahaifarta? Rufe ido daɗi ya zagaye tas shi da Badiya ya zage su ta tas. Bayan ya gama sannan kuma ya ɗaura da nasiha akan abin da muka aikata gaba ɗaya mu haramun ne. Ko da kuwa dukansu ma matanka ne, bai halatta a ɗauki ƙwan ɗaya a saka wa ɗayar ba, haramun ne wannan. Duk wani abu da ya danganci dashe na ciki, in dai akwai batun na uku, batun nan uku da ya shigo ciki abu ko da kuwa kowane kusanci ne tsakaninsu, to ya haramta. Faɗa sosai daɗin ya yi musu duk da dai sai da suka rasa ma bakin magana. Ai Asma'u tana da gaskiya, ɗaɗanta ne, babu wata Badi'a ta yi wahalar ɗaukar ciki ta sha naƙuda, yanzu ku zo ku ce wani ɗan Badi'a, ta ya ma aka yi ɗan ya zama nata? To ku sani wallahi daga yanzu na gama kitsin nan, Asma'u ki ɗauki ɗanki, zan ga yadda zan ga kuma wanda zai ƙara kawo maganar Annur a nan. Kai in ma banda ma kai shashasha namiji ne, kai ka ɗauki ƙwan matar ka fa ka dasa wa wata, idan ɗan ya girma ka ce masa wace ce uwarsa, wacce ta ɗau cikinsa ko wacce yake da jininta? Dukkaninsu jikinsu ne ya sanyi in banda ma Badi'a wacce ta ce wallahi sai dai kotu ta kwatar mata ɗanta. Tana faɗa tana kuka. Ai dole ne ma da jininki ne, ai duk inda aka je akai gwajin jini, jininki za a gani. Don haka ma ban ga dalilin da zai sama a ce dan mace ba ta da mahaifa a ce kuma san ma ba za ta haihu ba, wallahi ba za ta mallaki ɗanta ba, ba zai yiwu ba, in ji mamansu. Gyara zama daɗi ya yi fahimtar da maman Badiya shari'a akan duk wacce ta ɗau cikin ɗan adam ta kawo shi duniya ita ce mahaifiyarsa, amma san matan nan bata yadda ba. Fu haka ta ja Badiya suka fice. Sabir wanda jikinsa ya yi sanyi ya karaso kusa da ni zai ɗau Annur, daka masa rara na miƙe tare da ɗaukar ɗana na fice. Babu wanda ya bashi gaskiya, kowa sai rashin gaskiya ke ta bashi. Ɗakina da ke faɗin momin nan na koma na kwanta. Sabin ne dai ya kuma shigowa. Na fahimci har ma yanzu taurin kan nan naki na nan ko? Kina ganin idan mun je court gobe za su baki Annur ne? Ni dai uban Annur kuma na ce ba za ki renar min ɗa ba. Kai ma ai ba mu fara da kai ba. Idan an gama kitsin Annur a court dole ne ma ka bani takardata, don kuwa na gama aure da kai. Zan ga wanda ya isa ya sani in sakin ki ai, ya faɗa a fusace. Wannan kuma in mun je kotu ɗin na gabatarwa da alƙali buƙata ta, idan ya saka ka sake ni shikenan. In ka ga dama ka ce masa baka yadda ba. Haushi ne ya kama shi sosai ya fice daga ɗakin, ko ganin ma Annur ɗin bai yi ba. Ni ma na bi ƙofar da muka da makulli sannan na kwanta, sai da safe Allah ya kai mu kotu ɗin ba damuwa. In ga inda za a bata ɗanta bayan ni na ɗauki yaro na masa komai. Kashe gari da wuri na tashi na shirya ɗana don zuwa kotu, duk da dai yanzu sam hankali na ba a kwance yake ba, ga ciki, amma hakan bai hana ni gyaran fuskata ba. Momi ce ta shigo wai daɗi na kira na. Hijab ɗina na ɗauka na same shi a falo yana zaune, har ƙasa na durƙusa na gaishe shi ya amsa min sannan ya kuma kwantar min da hankali na. Na yi wa lauya magana shine zai kare ki ko da kuwa jinin bari a ce wannan yaron a matsayin ki na wacce kika ɗau ɗawainiyar yaron nan shari'a ta baki naki ne, ko in suka je ko ina suka je ke kika haife shi ɗanki ne. Hankali na ya kuma kwanciya. Anti Fanna ce ta shigo ita ma ta ce ga nata lafayar. Dadi ni ma da ni fa za a je, don kuwa ni ma shaida ce, kuma ina da kamun kafa idan an gama kitsin nan ni zan karɓe shi ko Asma'u. Gyaɗa mata kai kawai ne, ni zan karɓe shi ko Asma'u? Gyaɗa mata kai kawai ne, amma wallahi ba zan iya bawa kowa ɗana ba. To ai shi kenan, wannan ɗan ƙaramin kitsin ne na san a yau ne za a gama shi ma ba ma sai an shirya wasu kwanaki ba. Momi har gabana ta zo nasiha ta yi ta min sosai, wallahi har jikina ya yi sanyi akan kar in sake in bari a ja shari'a ta tsaho, don mafi akasari idan ana faɗa akan yaya to wallahi su take shafa iyaye. Gabana ne ya faɗi na ƙara yaran kuma tun suna ƙanana inda ana faɗa kansu abun yana koma kansu yana ɓata musu baya. Gabana ne ya faɗi na ƙara matse abina a jikina, insha Allah yau za a gama kitsen nan tunda dai ƙiri-ƙiri ga yadda abun yake.
Badiya ce da mamanta sai lauyan da suka ɗauko a zaune, duk abin duniya ya biya ishe su. Gaskiya Hajiya, kamar yadda na faɗa miki, duk inda aka je inda ƙasar nan ne, in dai ƙasar nan ne ba za a taɓa ba Badiya ɗan nan ba, tunda dai a kundin tsarin mulki na ƙasar nan wacce ta kawo ɗa duniya ita ce uwa. Kuka Badiya ta saki, wallahi ƙwaina ne fa. Ya za in ɗau ƙwaina in ba wa wata ‘'yar iska ita ma, in banda ma rashin godiyar Allah ma ga wani ɗan a cikinta a jikinta, amma kuma ba ta gode wa Allah ba, sai ƙwaya ɗayan nan shine za ta ce sai ta raba ni da shi. Tana kuka, momi dan Allah ya za mu yi, wallahi zan iya rasa raina idan ma aka ƙwace min Annur. Yi shiru, yi shiru, kin ji ko? In ji momi. Yanzu kai barista ya kake ganin za a yi? Mu ba mun shirya za mu kashe koma nawa ne. Shiru yayi can sai ya ce eh to akwai mafita, amma sai in mai gidan nan ya yarda da hakan. Nan da nan ya tsara musu yadda za a yi. Babu musu suka yadda. Nan da nan Badiyan ta kira wa waya a Lagos ta faɗa wa dokta ɗin nan da ta yi da shi akan ta bar asibitin nan nan da ɗan wani lokaci, kuma ta kashe wayarta. Shi ma Sabit ta ki faɗa mishi. Ta ki faɗa masa shawarar da barista ya yanke. Nan da nan ba tare da wani shawara ba ya ce ya yadda, duk suka ce to hakan za a yi. Code. Sai da aka gabatar da kes huɗu sannan aka kira su, inda magatakarda ya gabatar da kes ɗinsu, aka kirawo Badiya da Asma'u, kowace ta gabatar da kanta. Alƙali ya nemi Badiya ta yi bayanin abin da ya faru. Asma'u kishiya ta ce, kusan a tare Allah ya azarta mu da samun ciki, amma ta riga ni haihuwa, inda ita ɗanta bai zo da rai ba, ni kuma nawa ya zo da shi, kuma shine wannan na hannun nata. To kasancewar ban da ruwan nono sai mijinmu ya ce Asma'u ta dinga bawa ɗana nono, shine fa yanzu ta ɗauka min shi ta gudu da shi wai nata ne. Sakin baki kawai su antifan nan suka yi suna kallon ikon Allah, sai da alƙalin ya gama rubuce-rubucensa sannan ya tambayi Asma'u, ita kuma ta faɗi me ya faru. Nan da nan na zayyano duk yadda aka yi na samu cikin Annur, kowa a kwaɗin sai ya ɗau salati, aka fara ƴan ƙananan surutai. Sai da alƙali ya doka ƴar gudumar sannan kowa ya shiru. Kun san dai gudumar alƙalin nan ko? Ba ta da girma amma sai bala'in fasa kai. Ina mai gidan naku? Alƙali ya tambaya. Nan da na aka taso ƙera Sabi da ya fito. Alƙalin ya tambaye mu cikin mu wa ke faɗar gaskiya, ya tambaye shi cikin mu wa yake faɗi gaskiya. Mutumin nan bai ji kunyar Allah ba sai buƙatar bakinsa ya ce, yana buɗe bakinsa ya ce bari a ce take faɗar gaskiya. Sabit, in baka yi haka ba ai baka ci kaɗan halak ba. To malama Asma'u, kin ji dai abin da mijinku ya ce ko? Ko kina da taki ta shaidar? Gyaɗa kaina na yi sannan ya bani damar faɗar menene. Nan na ce masa dakta ɗin da ta yi min dashen kasancewar bata nan anan ya saka aka ɗaga ƙara har sai dakta ɗin ta zo da kanta. Daga nan sati 2 akan za mu zo da dokta ɗin. Aka sallame mu bayan alƙalin ya ja min kunne akan kar ya sake na ji ya ji na bar gidan balle ma in tafi wani wuri daban. In kuma na bar haka to shari'a za ta yi aiki a kaina. Tun a mota daɗin yake faɗa akan abin da Sabit ɗin yayi, yana komawa gida ya faɗa wa momi, ita ma san ma bata ji daɗin hakan ba. Dadi ya tambaye ni numban dakta ɗin don a kira ta a faɗa mata abin da alƙalin ya ce. To nan fa ake yi don gaba ɗaya ma ban san komai na dakta ba. Ba ni ba ko sunan asibitin ma ni kan ban sani ba, don inda aka yi min da shan daban, inda kuma muke zuwa nan ma daban ne. Babu yadda za su yi, dole ne aka nemo Sabit don ya faɗi a ina ma za a samu. Abin takaici wai Sabit ya ce shi ma bai ma sani ba, wai Badi'a ce ta santa. Haka daɗin ya zaunar da Sabit ɗin ya yi masa nasiha tun da ya ga dai faɗar ma san baya shiga, amma kirikiri Sabit ya ce shi bai san zancen ba. Dadi ya rasa yadda zai yi da sha'anin mu don ya san ko ana ha maza ha mata Badi'a ba za ta taɓa faɗar adres ɗin dakta ɗin ba, balle ma hayi contacting ɗinta amin. Zaunar da ni yayi ta yi min nasiha sannan ya ce min in Allah ya yi Annur zai rayu a matsayin ɗana, to in kuwa Allah ya yi kotu za ta ba Badi'a a matsayinta na uwarsa. Babu abin da za su so da ba komai za su so daga gare ni ba face in kasance mai mishi addu'a, amma shi san ma baya son a yi ta ja'in ja akan yaro don kar abin ma ya affecting ɗinsa. Tabbas magana daji haka ne, amma kuma insha Allah addu'a za ta dage da ita kan Allah ya bayyana mata dakta ɗin nan. Ina kwance sai anti Fanna, lalle ma mai jego kice shine ba kira ne ba, ina can na saki baki ina ta bacci. Kai ma saurare ba nan bane. To.
Yawa ga inda muke. Duk yadda daɗin ya so na samu doctor, amma hakan bai samu ba. Haka dai har lokacin komawa kotu yayi. Muka koma, ko da ma aka tambaye ni ina doctor ɗin, sai na ce ma ba mu san inda take ba. Nan da nan alƙalin ya ce ai ban ni da magana. Lauyan Badi'a ne ya ce, ya mai shari'a, duk da dai mu muke da gaskiya, amma muna son ba ta dama ta ƙarshe a yi musu gwajin jini. Alƙalin ya yadda cewar a yi mana gwajin jini. Tun daga lokacin Sabir ya fara rashin mutuncinsa. Wallahi aka gama kes ɗin nan aka ba wa Badi'a ɗanta dama ki kama hanyar garinku, don kuwa na yi wa Badi'a alƙawarin rabuwa da ke ana gama kes ɗin nan. Wallahi ni yanzu burbushin Sabir ma bana son gani, ballantana wai son zama da shi. Asibitin muka je aka ɗebi jinin mu, ni da Badiya da Annur. Sannan muka koma gida. Kasancewar kwana 3 aka bamu a court, yasa muna cikin kwana 3 ne muka koma. Sai da alƙalin ya kuma kiran mu ya ce duk mu sake faɗin yadda ma aka samu Annur ɗin. Kowannen mu ya faɗa, sannan ya sa aka ɗauko masa test ɗin da aka yi. Yana buɗewa sai ya ce sakamakon bincike ya nuna Asma'u ita ce uwar Annur ba Badi'a ba, don haka kotu ta bar wa Asma'u ɗanta. Wani irin ihu da Badi'a ta sake sai da ya firgita da kwaɗin gaba ki ɗaya kowa, har da alƙalin ya ɗaga kai yana kallonta. Wallahi da ƙwai na fa aka dasa aka samu cikin Annur, wallahi jini na ne ba na Asma'u ba, sabidan Allah kai musu bayani sosai, in ji Badi'a. Nan da nan kuɗin ta ɗau surutai ƙanana. Alƙali ne ya doka ‘'yar gudumar sannan ya ce sai da kowa ya natsu sannan ya fara yanke hukunci. Asma'u an mayar mata da ɗanta, sannan Sabit da Badi'a kot ta ci tarar su akan ƙaryar da suka yi, sannan kuma aka yanke musu kuɗin da za su biya Asma'u sakamakon dashen da suka yi mata bayan sun san bai halatta ba. Daga nan sai alƙali ya doka gudumarsa, an kashe kes baki ɗaya. Asma'u ce ta yi magana, ya mai shari'a, ina son Sabit mijina ya sake ni, don kuwa na gaji da zama da muke yi da shi. A tsorace Sabit ɗin ya juyo ya kalli Asma wacce fuskan nan ta tattake ta cunkushe tamkar bata taɓa dariya ba, kun san ta dai a farkon labari. Maga takarda ne ya ce mata wai ta zo daga baya ta shigar da kes ɗin, in ya so sai a sake zama. Daga nan dai aka sallame su. Tunda suka fito jikin Sabit sai rawa yake, lalle ma yarinyar nan. Ita ko Badi'a suna fitowa ta ci kunkumi Sabit, sai zagi, sai habaici, sai bakar magana. Da kyar aka bambare ta daga jikinsa tana ta ɗaura masa zagi, wai shi munafuki ne, ai azzalumi ne, da shi aka haɗa baki. Abu ne su mutane suka taru suka yi wa Sabir yawa, gashi komai da komai ya haɗu, bai da gaskiya kuma shi ya zama munafikin ta wani ɓangaren. Shi san ma bai ji komai ba da aka ce Asma'u ta riƙe Annur ɗin, don ko babu komai ya san Annur zai ci gaba da zama a gidansa. Amma yadda Asma'u ta shigar da ƙara wai ya sake ta, shi ina ma zai fara, wai yana son Asma'u ne a shi har a yanzu. Bai je yana son ta ba, amma Asma'u ta zama kamar wani ɓangare ne na jikinsa wanda san ma bai damu da ɓangaren ba. Amma idan ba ɓangaren rayuwarsa ba, ya ma za yi da ita? Har suka je gida yana saƙawa yana warwarewa wayansa, ya san cewa tabbas Asma'u ta ce za ta faɗa wa Daɗi tana son rabuwa da shi, Daɗi zai goya mata baya, don haka dole ne ma ya takawa abun birki. Yana shigowa ɓangaren Momi ya zayyano wa Momi abin da ya samu yake Asma'un ta yi. Hakan shine daidai kai da kai Sabit. Rabuwa da Asma'u shine kwanciyar hankalin mu gabaki ɗaya, tunda kusan shekara nawa kuna aure amma har yanzu ba mu samu kwanciyar hankali ba, sai yaushe ma sannan za a samu? Gwanda ma ku rabun yafi. Hankalin shi ne ya kuma tashi, ya ma za a yi ya rabu da Asma'u, yarinyar da duk abin da ya mata tsaf take shanyewa. Ita ba da san ma ba za ta ɗauki cin kashin nan da yake ma Asma'u ba. Banda ɗibar albarka da za ta yi masa da ta yi mishi akod, yanzu ma fa wani zama za su kuma yi da Badi'a oho. Ga Asma wacce yanzu ta zama ita kaɗai ce hope ɗinsa, ita ma ta fara wayewa kai, wallahi ma da sake ba zai yadda ba. Ɗakin ta ya tashi ya shiga, Annur kaɗai ya gani yana zaune akan gado yana wasa da wayarta. Ɗaukar yaron yayi yana ƙara jin sansa a ran shi. Lalle wannan abun da mamaki, to ya ma aka Asma'u ta haifi ɗa fari, kuma ya aka yi Annur ya kasance ɗan Asama ba na Badi'a ba? Duk wannan tambayoyin yana yin su ne a cikin zuciyarsa a lokacin da yake kallon yaron wanda babu abin da ya dame shi. Bude ƙofar toilet ɗin ne ya dawo da shi daga tunaninsa. Asma'u ce ta fito ɗaure da alawa, tana ganin shi ta haɗe rai. Me ya kawo ka? In zan zo ganin matata da ɗana sai na nemi permission ɗin? Ya faɗa da fara'arsa. Haɗe ranta ta yi sannan ta ce, please Sabit, ba na son wani abu na shiga tsakaninmu. Don Allah in Annur ka zo gani ka gan shi ka fice, don ba na son wani pulse alaƙa ya shiga tsakaninmu, bayan ka san wannan auren namu ba fashi sai na kashe shi. Don haka kar ma ka yi tunanin creating wani first relationship tsakaninmu.
Don kuwa ba za ka taɓa samun haka ba. Asma'u da ka sani a da ba ita bace wannan. Wannan wacce ta san ‘yancin kanta ne ta samu freedom na rayuwa. Kuma ya zan yi komai don ganin na kwatar wa kaina ‘yanci daga azzalumi kamar ka, don haka ka fice min daga ɗaki. San ma Sabit bai ɗauki Asma'u za ta mai haka ba, shi a tunanin shi ma za ta kasance yana juya ta ne yana mata abin da yake har abada. Ashe ma akwai lokacin da Asma'u za ta ce za ta rabu da shi, lallai ma. Asma'u, in banda abinki yanzu kika ce ma za ki rabu da ni, ai ƙwace ‘ya'yana zan yi, har da ma wanda ke cikin ki, daga ranar da kika haifa shi kenan, a ranar zan raba ki da shi. Ya faɗi haka ne don ya razana ta. Ai ka san ban san hanyar kotu ba ko? Kana tunanin kuɗin mahaukata ne ko? Kana tunanin kuɗin mahaukaciya ce ita ko? Da za ta ɗauki ‘ya'yan da baka ma san darajar su ba su baka ko? Wallahi ko ban mu da abin da za mu ci, gwanda ma mu zauna da ‘ya'yana akan in baka su wallahi. Fita yi dan daga ɗakin, ya gama alamar ma bayana da maniyar yi masa wasa. Faɗin daɗin ya nufa, yana zuwa ya tarar da daɗi yana karatun newspaper. Wuri ya samu ya zauna ya fara gaisar da daɗin. Kin kula shi ma daɗin yi sai sanda ya dinga yi, saboda Sabit ya gama ɓata masa rai baki ɗaya, ya ji shi ma karatun ma bata masa daɗi. Na ji Asma ta ce tana neman saki ko? Na yi wa lauya na magana, shi zai tsaya mata sai ya ga an kwatar mata yanci. San ma ba haka Sabit ɗin ya soji daga baki in baban shin ba. Jiya kamar ma ya sa ihu a lokacin. Kuma ita yar lelen taka ka je ka dawo da ita. Ita kuma wannan wacce baka so ka bata takardarta, in ya so ni zan ci gaba da kula da ita har Allah ya haɗa ta da wanda zai so ta tsakani da Allah. Faɗa sosai daɗin ya yi masa, sannan ya karanta masa warning akan ya je ya dawo da Badiya. Sam daɗi bai goyi bayan Sabit ba, duk da kuwa abin da Sabit din ya faɗa wa daɗi, sai da daɗin ya ce ai shine babba a cikin su kuma babban banza. Da ya ga Sabit din ya dame shi da magiya yana son ya bar masa Asma'u, sai ya fatattake shi kawai ya kore shi. Bangaren momi ya koma ya fashe mata da kuka. Don Allah kar a raba mu da Asma'u, don Allah dan Annabi momi a san yadda za a yi, don Allah dan Annabi kar a raba mu. Ina ɗaki na ina jin sa, sai wallahi zai dinga kyautata min shi, wallahi tallahi duk abin da nake so in faɗa ko menene zai ci gaba da mini wallahi, amma dai don Allah kar a raba mu. To ka san tsakanin ɗa da mahaifi sai dai mu ce uwa, musamman ma mahaifiya da kuke kallon ta nan sai a hankali, wallahi tallahi duk laifin da ɗaya haka za ku kalli ta ɗauke shi ta sa a ƙarƙashin filo. Kira na ta yi na fito daga ɗakinta da dai tsetsen ciki na, ina nan ina turo shi gaba kamar wani menene. Asma, ga mijinki nan ya zo yana neman afuwa a wajenki, don Allah me zaki ce? Gaskiya momi, yanzu zuciyata ta riga da ta gama cire Sabit daga sakinta. Daga cikinta. Wallahi Sabit, tunda nake da kai ban ma taɓa son ka ba, saboda haka baka taɓa kyautata min ba ko a ɓoye balle ma a fili. Kullum burinka ka cutar da ni. Yanzu kuwa lokaci yayi da zan kwatar wa kaina yanci. Na faɗa hankali na kwance a gabanta da shi. To in banda abin Asama ba kya ganin kuma kina zaune ne a gidansu amma kina cewa ya sake ki. Ban kai ga amsa mata ba sai na ji muryar daɗi. Ai gobin nan ma za ta bar musu gidan nasu, don tuni ma na sa an gyara mata gidan da za ta zauna ta reni 'ya'yanta, sannan ta nema wa kanta rayuwa yadda take so. Asma, wallahi sai na tsaya miki yadda sai kin tsaya da kafafuwanki, yadda ba wani wanda ma nan gaba zai miki gorin gida ko wani abu. Don kina haihuwa ma makaranta zaki koma, ke ma ki yau ilimi da shi mijinki yake wulaƙanta ki akan shi. Wallahi daɗi, ba saboda bata da ilimi nake mata wulakanci ba, saboda ya faɗa da sauri. Sam daɗi bai bi ta kansa ba, ya zauna yayi ta wa momi faɗa akan ita ce ma ta ɗaure wa Sabit gindi har ma ya kasa riƙe iyalansa. Kutume sai kai. Wallahi tallahi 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 Allah kuwa abin da momin nan take ba ta kyautawa. Ke har kullum da koyaushe duk abin da mutumin nan yayi, ni na rasa da Allah ma ya ban haushi sosai. Kai ku yan tim ɗin Sabit ma na san dan mata ma ba za su goyi bayan shi ba, mugu ne macoci. Ta iska kurum. Fari ko farin leda ne babu kyan gani. Ka ban faɗa da gaske ba fa, karya nake kar ɗazun ma ina kallon Batul take ce min wai wai na taɓa mata ko to ba ku ne ta mace kawai dai shikenan ne bar in shiru ko.